الحمد كله لله، لا إله غير الله، محمد رسول الله، علي ولي الله، زهراء قرة عيني لها.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, assalamu alaikum. A ci gaban shirinmu na filin daga gidan annabta, wanda ni Alkazim M Sharif zan gabatar. Muhimmancin tsayuwar dare. Tsayuwar dare ita ce hakikar tafarkin annabawa kuma manhajar a'imma Ahlul Baita alaihim salam, kuma tana daga cikin hanyoyin manyan bayan Allah na gargaru. Dakewa da jajircewa wurin tsayuwar dare alami ne da ke alamta cewa mutum mumini ne. A roto daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, Jibrilu bai gushe ba yana min wasiya akan sallar dare har sai da na tsammaci cewa zaɓaɓɓun al'ummata ba za su yi barci ba. A wani hadisin da aka rawaito daga Imam Jafar As-Sadiq alaihi salam yana cewa, na umarce ku da yin sallar dare domin ita sunna ce ta annabinku, kuma tana kora cututtuka daga jikunanku. A daina sakaci da sallar dare. An ruwaito wani mutum ya tambayi Salman al-Farisi cewa shi fa baya iya yin sallar dare. Sai Salman al-Farisi ya ce da shi, to kada ka saba wa Allah da rana. Wani mutum shi ma tambaya Amirul Muminin Imam Ali alaihi salam cewa shi fa baya iya yin sallar dare. Sai Amirul Muminin ya ce masa, ba shakka kai mutum ne da zunubi ya dabaibaye shi. Babu alheri ga mutumin da ke kirarin kansa a matsayin bawan Allah na gari amma baya iya yin sallar dare. Imam Sadiq alaihi salam yana cewa, baya tare da mu duk mutumin da baya sallar dare. Ƙarin bayani ku duba littafin Babul Ijaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
الحمد كله لله، لا إله.